Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma itan sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, to kai kuma kana son ta amma kuma itan tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka, to kai amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, ka tabbata tsakaninka da har ga Allah son aure kake mata, amma kuma itan sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya ma baya. To in dai kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, ka yi amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne saurayi, kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Ko kuma kana soyayya da budurwarka sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta da karkata kansa. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, ka yi wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, sai ka samo itace na lalle. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda. Amma da itacen lalle ake rubutawa. To za ka ga an buɗe abubuwa guda huɗu, to kai ma za ka buɗe su kamar haka. Za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan za ka ajiye ta sai ƙarfe 1 dare ya yi. Sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan za ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyun ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗauko wannan layin sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin Rabbi inni", sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa."
Qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa. Qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta izuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To haka za ka yi shi, za ka yi shi ne 900, kuma ana yin sa tsawon kwana 9. Kullum 900 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo kaji mata guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa sai ka toni rami sai ka binne ta. Wannan sirrin in dai ka yi shi akan budurwarka kuma ka tabbata tsakaninka da Allah auren yarinyar za ka yi, son ta kake yi da aure, ka yi wannan sirrin ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. In dai ka yi wannan sirrin za ka sha mamaki bi iznillahi ta'ala. Za ka ga yadda za ta riƙa son ka, za ka ga yadda za ta riƙa ƙaunar ka, za ka ga yadda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma kowa da kowa muna masa fatan alkhairi da fatan Allah ya mana alkhairi. Bisalam.